Wallahi soyayya Husna ce take nema ta rikirkita zuciya.
Ɗazu kuma ai haka ce mun me race a cikin zuciyarka.
Aka mai da na gaya maka ne, halin zuciyata ne haka. Ba ta tsayawa guri ɗaya. Yau in tana son wannan abu, gobe za ka yi ta canza.
Ganganci kenan, wai haihuwa da damina. Wa ya gaya miki ana tausayin ɗa namiji? Ai namiji da kika gan shi, mutanen nan namu maza ko kaɗan ko mulƙalin zarratin ba sa tausayawa mace. Saboda haka ba abin da ya min zafi da in ji tausayin ɗa namiji. Ba abin da ya mai zafi da ke, babban burinsa ya auro ki ya kawo ki gida. Duk ran da ya gaji da ke, burinsa ya sake auro wata sabuwa dal ya kawo ya aje ke ko ya tura ki gefe guda.
Ki faɗi duk abin da zaki faɗa. Dan Allah bacci nake so in je in yi.
Aiko wallahi kai da bacci har abada. Kai da bacci ba har gaba da abada.
Ni so nake in ga gidana da tsafta. Ni ina so in riƙa jin ko ina yana ƙanshi. Ina so in ga matata da tsafta, ni ma in yi tsafta, gidana da tsafta, ko ina ya riƙa jin ƙanshi a cikin gidana.
Ke da nake so a duniya fiye da komai, ke da nake kike yan lelena, ke da nake so fiye da komai a duniya, ke da wacce ba na son wani abu ya same ki, ke ce wacce tun da kika zo duniya in kika yi kuka hankali na yake tashi. Amma a ce Husna ke ce za ki zo a mafarki za ki kashe ni?
A yanzu zancen nake maka ma ana sa rai ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura auren.
Kai ina, ai auren nan za mu yi iyayenmu mu tabbatar da cewa auren nan bai yi ba. Jamilu! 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 Jamilu!
Na'am.
Wannan faɗan ƙarshe ne muke yi, su ma suna can suna nasu. Wataƙila ma shirin da suke yi yafi namu. Yan lele, ki ta tunanin shi a ranki. Shi kaɗai zaki ta tunowa.
Me yake faruwa da ni ne haka?
Ga hanya an ɗauko mafi sauƙi wacce za a fitar da ke daga cikin damuwa, a raba ki da barazanar da take damun ki, amma kin ƙya ƙasa ƙasa kin ce ke a'a a bari.
Hanyar da muka ɗauko ba mai ɓullewa ba ne kwata-kwata, ba da amfani, ba shi da kyau. Na ji malamai suna faɗi cewa duk wanda ya kashe ran mumini guda ɗaya yana da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Kuma sannan zai dawwama a cikin wutar jahannama, dawwama ta har abada. Yayi Hannan, ta yaya kike so in tashi a ranar lahira da jinin wani a jikina?
Sai ki je, idan baki kashe ta ba ita ta kashe ki.
Kai baka tambayi kanka wani lokacin irin ka ji zuciyarka yau tana can ta canja can gurin, gobe tana wancan ɓangaren?
Ikon Allah, amarya an iso kenan.
Allah ya iso wanta. Ko zan iya sanin ke wace ce?
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba, mai tallashi ne ke da riba in bai yi gaggawa ba.
Kin gane? In Allah yadda za a gansu. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki. Allah za a gansu in Allah yadda.
Assalamu alaikum.
Yawwa, dama kai muke jira.
Ni kuma?
Eh, dama kai muke jira.
To lafiya dai ko?
Eh, kayan Salma ne ta kawo ɗinki. To kuma ni na ɗinka kayan na ajiye amma ban gansu ba, shine nake tunanin ko ka haɗa an kai guga.
Guga kuma? Ya zan haɗa kayan wanda ban sani ba? A ni ban kai kawai kaya guga ba.
To kayan nan fa da aka kai ranar nan ko suna ciki ba mu sani ba.
Kai. Abba, ni fa ka san in za a yi gugan kaya a nan kan tebur nake sa a gama kuma a bani ba a tafiya min da kaya ai.
To yanzu ina kayan Salma su shiga kenan?
Yanzu haka kana nan ka sa kiɗe-kiɗenka kana tarwa baka sani ba wani ya zo ma ya sace kayan.
An sace? Tabɗi.
Wallahi tallahi sai ka biya ni kayana ₦35,000 na sai ɗina, kuma kuɗin ɗinkin ka sai da take maka 5,000 cas a hannunka.
Kin gane Salma, look, kayan ki ba bata suka yi ba. Kin gane, maybe dai sun shiga wani shirgi ne haka na dudduba ban gansu ba, amma in ka kwantar da hankalinki za a ga kayan nan, ki bani daga yau zuwa gobe.
Maganar banza, kayan nawa ne za su shiga cikin shirgi? To idan ma haka ne, rashin sanin aiki ne.
Kin ga wata haƙuri zaki da Allah zai duba kayan insha Allahu daga yau zuwa gobe, duk inda kayan yake ma za a gan shi, ki kwantar da hankalinki.
Ba haƙurin da zan yi sai an nemo man kayana a yau ɗin nan, in ba haka ba zan ɗau mataki.
What?
Wallahi tare ni aka yi aka anshe kaya.
Wallahi kin kashe ni Fadila. Na tabbata yau ɗin nan sai kin sa an kore ni daga wajen aiki.
Ka ji ba me kake cewa? Me ne wani tada hankalinka kana daga jijiyoyin wuya don wannan kayan sun bace? Me ne damuwanka? Kar ka dami, yanzu nan zan kira shugaban kasuwan Kwari zai kawo min sabo fitikil mai tsada wanda ma yafi naka nagarta ma. Kar ka damu.
Dan Allah jibe ki, ke ko kunya ƙarya ma ba kya ji? Ta ina kika san wani shugaban kasuwar Kwari da har za ki kira shi ta wai zai kawo min kaya?
Ni kake ce ma makaryaciya?
Eh mana.
Dan na zo na kaskantar da kaina a wurinka shine zaka dinga kira na da makaryaciya? To wallahi ba zan yadda ba.
A'a. Za ki iya kawo kanki wurin mu mana. Wannan ai ta iya yiwuwa duk wannan ɓadda kama ne kike so ki yi. Domin ki daburta mana lissafi ki ga kamar cewa a'a ba za mu iya gano ki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah kada ku ɗaura min wannan jamfar, ni tawa ce ta kawo ni Kano.
To me ya kawo ki?
Eh,
Eh me? Faɗi.
Wannan sirrinmu ne ta cikin gida, bai kamata na zo nan na bayyana shi cikin gaban hukuma ba.
Haka ne? Kar ki fallasa sirrin gidanku ko? To mu nan muna fallasa gida da waje. Saboda haka kai ka tafi da ita. Ke sergeant.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki sa ta a
La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Haba DPO da Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Knock her up.
Subhanallahi.
Ranka daɗe. Na ce ni zan iya tafiya ƙauyen ko?
Ƙauyenku? Ƙauyenku? Kana mafarkin zuwa ƙauyenku? Eh? Kai baka da hankali. To bari ka ji. Idan ka ga ka bar nan, eh? To bincike ne zai wanke ka tsaf. Amma idan ba haka ba kana nan tare da mu har sai illa ma sha Allah.
Na shiga uku ranka daɗe. Ranka daɗe ka taimake ni, wallahi ni ne magajin mai gari.
Ko kai ne magajin wane ne? Ko kai ne magajin wa? Shi kanshi mai garin in yi laifi in ya zo nan zama tsare shi.
Wane ne yake aikata mana wannan ɗanyen aikin? Me muka yi ake so sai an ga bayan?
Calm down. Don't worry.
Ranka ya daɗe. To garin yaya aka sace kawuna? Garin yaya?
Zan sanar da kai komai. Zan warware maka komai. Za kuma ka san komai. Amma sai lokacin da aka kawo Kausar, na ji bayani daga bakinta, to lokacin ne kai ma za ka san komai.
Kausar?
Yes, Kausar.
Kausar kuma? An ga Kausar ne? Tana ina?
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Suna na Sergeant Ahmed daga ofishin 'yan sanda, an ce yanzu in tafi da kai ne.
Yalla bai lafiya, me ya faru kuma?
Dama na gaya maka, wallahi baka ci bilis ba sai ka biya ni kayana.
Haba babba yarinya. Ya kuma maganar kawo police kuma bayan na ce miki ki haƙuri za a ga kayanki akan wannan ɗan kayan naki?
Au, kawai ne? In kawai ne me yasa baka biya ba? Har sai da na je na ɗauko maka police.
To amma in haka ne ai ta ba an kula tukunna ko ai za a ga kayan nan ko in ma ba a gani ba sai a san yadda za a yi.
Malam dalla ka zo mu tafi, kana bata mun lokaci.
Ba hankali. Ubana ne kai?
Tafi da kai kana bata mun lokaci. Ka zo mu tafi da Allah.
To amma
Ka zo mu tafi na ce a'a.
To amma ai ba kowa a shago a barin da kulle ko?
Tafi da Allah.
Ya fi sa. Ina Umma da Abba suke?
Kausar, ki yi haƙuri. Na san ke musulma ce kuma ƙaddara za ki ɗauke ta a duk yadda ta zo miki. Abbanki an sace shi. Kafin a sace shi ya rabu da mahaifiyarki saboda wasu dalilai.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kuka zaki ba, Kausar. Ba mu da lokaci.
Kina nufin Umma da Abba sun rabu?
Ƙwarai sun rabu. Kausar, ki bar kuka, ba mu da lokaci. Ya kamata ki ba mu ansa akan wane ne Musbahu kuma ya aka yi kika kuɓuta daga hannun Musbahu.
Kausar, ai ki faɗa musu ai ba abin da na miki ko taimakon ki kawai ne. Wallahi.
Kin gani, ranke daɗe, ina ganin zai fi kyau a ce kun bata ta ɗan dawo cikin hayyacinta ta ƙara samun natsuwa. In ya so daga bisani sai ku yi mata duk tambayan da ya kamata ku yi mata.
Haka ne, ni ma abin da nake nazari kenan. Ya kamata mu barta zuwa gobe da safen Allah ya kai mu kafin nan ta dawo cikin hayyacinta. Sergeant.
Ranki ya daɗe. Dan girman Allah ta faɗa ni in koma ƙauye wani innata, ni ne magajin mai gari. Ya Allah. Kausar.
Faisal, ka zauna da Kausar saboda na ga yanayin jikin nata. Kai mu je mu yi magana. Ku tafi da Musbahu.
Inna lillahi.
Ina ganin kin ga dai mu ba aure muka yi ba yanzu. Ba zai kyauta a ce mun zauna a gida ɗaya haka mun kwana tare ba. Zan kai ki gidan Anti Jummai sai ki kwana a can, in ya so koma mene daga baya ai ko? Ki haƙuri.
Sannu malam.
Inna lillahi wa inna sannu malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina? Malam fa dogon suma ya fa.
Ba dai mutuwa zai ba.
A dogon suma ina za a samu ruwa mama ai.
Dogon suma. Ruwa, ruwa, ruwa za mu ne.
Dogon suma ma sannu ma.
Ruwa, dogon suma.
Sannu baba. Isauri isauri kika bai mutu ba.
Bai mutu ba ko? Bai mutu ba.
Bai mutu ba. Yawwa. Sannu baba.
Wayyo Allah.
Sannu baba. Sannu sannu baba.
Ya farka.
Sannu ya farka. Sannu. Sannu baba.
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu malam.
Na taya.
Sannu.
Da
Malam.
Sannu.
a dawo da ita.
Ɗan miƙe.
Sannu malam.
Za ta dawo insha Allah.
Sannu.
Za ta dawo. Jingina, jingina baba.
Ba ita ba ne. Ba ita ba ne.
Eh, za ta dawo. Ita ma ga ta nan zuwa.
Ba ita ba ne fuskar ta ba.
Ga ta nan zuwa. Ga ta nan zuwa, ga ta nan. Ga ta nan.
Sannu malam.
Wai ina dama malam bai da lafiya ne dama bai da lafiya.
Wallahi lafiyar shi kalau, masifa kawai ya ɗora ma kanshi.
To Hajiya, kin dai ji abin da ya faru. Shine nake ganin idan da hali alfarma nake nema da Allah ta ɗan zauna da ke kwana 2 kafin mu ga abin da hali zai yi.
Haba Faisal, ai ko karanka ka turo min zan riƙe maka shi, balle mutum, yar mutum ma. Wannan yarinya an kan lura zaman da za mu yanzu zaman kaddara ne, ba zaman jin daɗi ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba, kar ka samu damuwa.
To na gode sosai. Hajiya, dama baki jin daɗi ne ko dai haka kawai tarin ya zo?
Haka dai yau kawai na tashi na ta jin gabana na faɗuwa kuma muryata na rikewa, numfashi na har yana ɗan kasa min. Sun ji irin in na ja numfashi nan zan saukar da shi da ƙyar.
Ah, to ai Hajiya, ina ganin ya kamata a ce kin je asibiti ne an yi gwaje-gwaje kamar zai fi ko?
Haka ne, insha Allahu gobe nake so na je na gan likita.
To Allah ya baki lafiya.
Amin. Amin.
To ni zan koma Hajiya.
Shikenan, a gaida gida.
To ba da.
Allah ya maka albarka.
Amin Allah.
Na gode sosai.
Amin.
Na gode.
Kausar, ki ɗan raka ni sai mu ko?
To Allah ya kiyaye hanya.
Amin. Kausar, abin da yasa na ce dama mu zo nan mu yi magana saboda ina so in ƙara kwantar miki da hankali. Dan Allah mu ɗauki ƙaddara a matsayin mu na musulmi, duk abin da yake faruwa Allah yana sane da mu, ba mantawa ba.
Haka ne, amma dan Allah ya Faisal, ina neman wata alfarma. Gobe ina so ka kai ni gidan ummata saboda akwai wani sirri da nake son na fallasa mata.
Wallahi Kausar, ban san inda ummanki take ba. Tunda ta ji 'yan sanda suna neman ta ta ɓace ɓat, kwata-kwata ba a san inda take ba. In kai ki ƙarshen zancen, hatta gidansu ba a san inda take ba.
Na shiga uku, wallahi sai na fallasa sirrin duk abin da yake faruwa, wallahi sai na faɗa, sai dai ko menene ya faru.
Me kuma kike so ki fallasa? Su wa kike so ki fallasa?
Sirrin waɗanda suka sace ni suka yi garkuwa da ni.
Ok, to ina jinki. Ya aka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah ku kashe shi, dan Allah kada ku kashe shi. Zan kawo muku kuɗin insha Allah. Hello? Hello?
Me yake faruwa?
Sun sace kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ya kamata in sauri in lallaba in je in ga yadda zan yi lalubo kuɗin nan. Naira miliyan 5 suka ce suna nema. Kin ga dole in nemo su.
Ya Faisal, ina zaka je ka samu miliyan 5?
Kausar, kawai zan sai da gidan mu ne. Idan na sai da gidan na san ko kuɗin ba su kai miliyan 5 ba, cikon zai zama na baya da yawa.
Na tabbata yanzu idan ka sai da gidanku za ka zo ka yi nadama daga baya.
Kausar, babu abin da zai hana nan sai da gidanmu saboda kawu ya ɗauke ni tamkar ɗan da ya haifa a cikin cikinsa. Baya da za ina kallo ina da yadda zan yi in bari rayuwar kawu ta salwanta.
Shikenan to tun da ka ci haka, amma dai ni a ganina bai kamata ka yanke hukunci ba har sai ka sanar da hukuma.
Hukuma? To hukuma me za ta yi? Babu abin da za ta yi, ba ta da aikin da ya wuce ta tuhumi wannan ko ta zargi wannan. Kullum aikin kenan. Yanzu ma na tabbata idan suka san cewa zan sai da gida za su hana ni, saboda haka ba zan gaya muku ba.
Shikenan to tun da ka ce haka.
Ya kamata in sauri in je in samu dillalai su zo saboda a gama maganar gidan. In ya so gobe idan na dawo ko kuma zuwa anjima sai ki bani labarin da kike so ki bani na sirri.
Da ka tsaya ma ka ji abin da zan faɗa maka da ba za ka sai da gidan naku ba.
Ba zan fasa sai da gidan ba. Kawai abin da nake so ki mun addu'a sai na dawo.
Ya Faisal! Ya Faisal!
Kausa.
Na'am Hajiya.
Ki ɗebo min ruwa, ruwa isha, ruwa.
Hajiya, na ji kina wata iriyar magana.
Yi mata murya ta ne kamar ya riƙe, yi mata ki ɗauko min ruwa.
Sannu Hajiya. To ko zan raka ki asibiti ne Hajiya?
Ba da bara bara. Ina ji rikewa zai daina.
Sannu. Sannu. Sannu.
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba.
Malam, na shirya.
To, na za ki kuma?
Birni za ni malam.
Birni.
Birni. Zan je dubo ɗana ne Musubahu. Don ba zan iya zama ba ba tare da na san halin da yake ciki ba.
Sha nake za ki dubo 'yan matan birni. Sha nake za ki dubo mani 'yan matan birni.
Malam, in zan kwana ina tafiya har in isa birni, wallahi zan tafi ko a ƙafana ne domin in je in dubo ɗana in ga halin da yake ciki. Dan bayan wani abu nan in ƙara kuɗin mota.
Kwandala ba da shi, kwandala wanda koko wallahi.
Baka da koko?
Eh, da koko. Ko wanda shi, amma dai ki kama hanya ki ce za ki je wani wuri a ce wannan yariya ba a je an dubo ta ba. To kuma na baki kin kama hanya kin tafi da wa zan zauna.
Ga Harira. Harira za ta abin da za ka ci. Ka gaya ma Harira. Bari in sai Allah ya dawo da ni.
Na sauwaƙe miki hariran me? Wani yariya take haka haka.
Kasance kurma Jummai, kasance kurma Jummai.
Lokaci kaɗan za ku makanci, babu ji babu gani. Godiya nake, a sauka lafiya, sauka lafiya, godiya nake.
Mun zo ne mu tabbatar muku da cewa lallai duk inda kika yi muna biye da ke. Kin ci sa'a, kin kuɓuta daga hannunmu kin dawo gida. Amma ina so ki sani, idan kika kuskura kika faɗa abin da Auwalu Tsini ya faɗa miki, to wallahi zan dawo sai na zo na miki abin da za a ɗauke ki a baiwa ƙasa ajiyarki.
To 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 to, wallahi tallahi ba zan faɗa ba, ba wanda zan faɗawa.
To ki faɗa ɗin ma mana.
Sannan idan polis sun tambaye ki cewa su waye suka yi garkuwa da ke, to kar ki danganta shi da kowa, ki danganta shi da wannan ɗan ƙauyen.
To to baba, to baba, insha zan faɗa musu, zan faɗa musu.
Sa'an nan idan kika yaudare mu, kika kuskura kika fallasa wannan sirrin namu, ko kuma wannan matar ta kusa da ki, to ki sani zan dawo in kashe ki. Sa'an nan zan koma in kashe uwarki, sa'an nan zan kashe ubanki da yake hannunmu, sannan in dawo kanki da duk wani shege da yake tattare tare da ki.
To ba zan faɗa ba wallahi, ba zan faɗa ba.
Sannan daga ƙarshe ina so wannan maganar ta zama sirri a tsakaninmu, daga ke har wannan matar. Sa'annan kar ki kuskure ki furta ma duk wani jami'in tsaro.
To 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 to, an gama, wallahi ba zan faɗa ba.
Ko ke baki ji ba ne?
Wallahi soyayya Husna ce take nema ta rikirkita zuciyata.
Ɗazu kuma ai haka ce mun me race a cikin zuciyarka.
Aka mai da na gaya maka ne, halin zuciyata ne haka. Ba ta tsayawa guri ɗaya. Yau in tana son wannan abu, gobe za ka yi ta canja.
Ganganci kenan, wai haihuwa da damina. Wai gaya miki ana tausayin ɗa namiji? Ai namiji da kika gan shi, mutanen nan namu maza ko kaɗan ko mulƙalin zarratin ba sa tausayawa mace. Saboda haka ba abin da ya min zafi da in ji tausayin ɗa namiji. Ba abin da ya mai zafi da ke, babban burinsa ya auro ki ya kawo ki gida. Duk ran da ya gaji da ke, burinsa ya sake auro wata sabuwa dal ya kawo ya aje ke ko ya ture ki gefe guda.
Ki faɗi duk abin da zaki faɗa. Dan Allah bacci nake so in je in yi.
Aiko wallahi kai da bacci har abada. Kai da bacci ba har gaba da abada.
Ni so nake in ga gidana da tsafta. Ni ina so in riƙa jin ko ina yana kanshi. Ina so in ga matata da tsafta, ni ma in yi tsafta, gidana da tsafta, ko ina ya riƙa jin kanshi a cikin gidana.
Ke da nake so a duniya fiye da komai, ke da nake kike yan lelena, ke da nake so fiye da komai a duniya, ke da wacce ba na son wani abu ya same ki, ke ce wacce tun da kika zo duniya in kika yi kuka hankali na yake tashi. Amma a ce Husna ke ce za ki zo a mafarki za ki kashe ni?
A yanzu zancen da nake maka ma ana sa rai ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura auren.
Kai ina, ai auren nan za mu yi iyayenmu mu tabbatar da cewa auren nan bai yi ba. Jamilu! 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 Jamilu!
Na'am.
Wannan faɗan ƙarshe ne muke yi, su ma suna can suna nasu. Wataƙila ma shirin da suke yi yafi namu. Yan lele, ki ta tunanin shi, tunanin shi a ranki. Shi kaɗai zaki ta tunowa.
Me yake faruwa da ni ne haka?
Ga hanya an ɗauko mafi sauƙi wacce za a fitar da ke daga cikin damuwa.
A raba ki da barazanar da take damun ki, amma kin ƙya ƙasa ƙasa kin ce ke a'a a bari.
Hanyar da muka ɗauko ba mai bullewa ba ne kwata-kwata, ba da amfani, ba shi da kyau. Na ji malamai suna faɗi cewa duk wanda ya kashe ran mumini guda ɗaya yana da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Kuma sannan zai dawwama a cikin wutar jahannama, dawwama ta har abada. Yayi Hannan, ta yaya kike so in tashi a ranar lahira da jinin wani a jikina?
Sai ki je, idan baki kashe ta ba ita ta kashe ki.
Kai baka tambayi kanka wani lokacin irin ka ji zuciyarka yau tana can ta canja can gurin, gobe tana wancan ɓangaren?
Ikon Allah, amarya an iso kenan.
Allah ya iso wanta. Ko zan iya sanin ke wace ce?